Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a musallam sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da rahaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa shugabannin asusun nan na ceton ƙasa na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan Nijar. Ko a ranar yau ɗin nan shugabannin asusun sun karɓi gudunmuwa daga wajen musamman da farko jami'an tsaro na Garde Nationale da kuma 'yan sanda waɗanda suka miƙa gudunmuwa tasu gaban idon kakakin majalisar koli ta CNSP, Colonel Sahabi Sani.
Garde Nationale du Niger da police su ne sun ka kawo nasu gudunmuwa ga zuwa ga Fonds de Solidarité. Shi ne bisan shi na ce da suna sun saurari kiran da shugaban ƙasa ya yi, Son Excellence le Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, don zuwa ga wannan gidauniya. Don su waɗannan FDS kin biyu sun taso da nasu kuzari, sun kawo nasu taimako nan ga. Da sunan Général de Brigade Abdurrahman Tchiani muna musu godiya. Ina tabbatar da musu kuma da waɗannan kuɗin za a yi aiki da su ta hanyar da ya kamata.
Muka zo mu ma mu ka gudunmuwanmu ta jimilla 'yan miliyon ta Faransifa. Ƙoƙari ne wanda ma'aikatan ministarkin ne suka yi su ma su ka taimakon su bisa wannan fonkin da ake yi. Muna fatan kuma sauran 'yan Nijar za su tako baya su ma su ka gudunmuwarsu. Muna fatan kuma Allah kama mana, Allah sa mu ci moriyar abin.
Personne âgée na Niger, personne âgée da bakin shekara 60 abin da ya sama. Mun to mu kama ma CNSP aikin da suke na suna ta yi na alheri. Allah kama mana mu duka. Mun gode kuma duka muna da ko ina cikin Niger akwai mutanen mu abin na ancien personne âgée. Don abin da mun ka ba da kaɗan ne, amma shika 50 ne mun ka. To Allah ba mu da lahiya kuma Allah sa mu ƙare azumin ga lahiya.
An ce ɗan ƙasa duka ɗan ƙasa ne, dan shi ne mu ma mun ka taso fami mai dawa garu da cigal mun ka ce to haya mu ma mu to mu ba da gudunmuwan mu miliyan 2. Allah ya taimake su, ya tsare su da tsarin shi, ya taimake su kullum, Allah ya ba su sa'a kullum.
Yau mun zo ga sunan inspection Niamey 8, muka tabbato abin da daidai, c'est un geste pour tout le pays. Muka zo muka kawo mu ma abin ganmu, me ake cewa, gudunmuwa mu, voilà, c'est ça, gudunmuwa mu. Dan ka tunda zancen kasa ne, zancen kowa ne. Abin da muke fata alheri, Allah ya tsare mu kasa, Allah ya tsare mu shugaban mu. Voilà. Gudunmuwa miliyan 1 ce muka kawo.
Dangane da wannan gudunmuwa da ake bayarwa a cikin asusun na Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, hukumar rediyo ta talabijin ta ƙasa RTN ita ma ba a barta a baya ba, inda ranar ta yau shugabannin gidan suka yi tattaki a cibiyar asusun domin miƙa gudunmuwar magabatan. Kimanin miliyan 2 na saifa ne suka tattara a matsayin gudunmuwarsu. Su ma ma'aikata ya ku bayi nan zuwa gaba za su tattara tasu gudunmuwar. Ba ni na faɗa ba, babban darakta na RTN Abdullahi Kulibali ya tabbatar da haka.
Wannan tawaga ita ce ta kamfanin rediyo da talabishin na Nijar wanda ta yi niyyar kawowa gudunmuwarta a wannan babban asusu na ceton ƙasa, wato Fonds de Solidarité a turance kenan. Wannan gudunmuwar miliyan 2 ne, amma bayan wannan akwai ma'aikata na rediyo da talabishin su da kansu za su kawo gudunmuwa tasu da kansu. To bayan wannan miliyan 2 da na waɗi, akwai rahotanni daban-daban wanda rediyo da talabishin a nan Yamai kuma a cikin karkara da suke yi a wajen huskar aikace-aikace da fond suke yi. Wannan ba biya ba za a yi, amma rediyo da talabishin sun lissawa sun ga wannan kuɗin in dai a biya ne zai tashi miliyan 85, amma ba biya ba za a yi. Wannan keto ne shi ma muka kawo domin labusan nono zancen ƙasa ne.
To a can Damagaram kuma an shirya karatun Alkur'ani mai tsarki game da alkunuti a ci gaba da roƙon Allah da ake yi ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga dai ƙarin bayanin da wakilinmu Kasum Muntari ya aiko muna daga can Damagaram.
وانصر جيوش النيجر على أعدائهم والحمد لله رب العالمين.
Wannan gagarumin taro na jiya da yau kana a masallacin Lawali Bala ya haɗa wato hukumomi na bariki, na gargajiya, zababbu na al'umma, shugabanni na ma'aikatu daban-daban, wakilai na huskar farar hula, da wakilai na addini, da wakilai na sandika-sandika, da wakilai na jami'an tsaro, da dukkan waɗansu masu waɗa a ji a cikin wannan jiha ta Damagaram, a ƙarƙashin inuwar gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo da mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru. Ma'ana ɗaya takce kawo goyon baya ga hukumomi na ƙasar nan tamu, musamman majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, a tsawon gaba Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine. Sannan kuma a ƙara addu'a da yin alƙunutu na ganin wato wannan yarjejeniya da hukumomin ƙasar nan suka yi Allah wadai da ita ta huskar sojawa da mu da ƙasar Amurka ya zamanto ta ɗore, kuma an samu ci gaba, an samu kwanciyar hankali, an bar mu mun gina ƙasar nan tamu dangance da cikakken 'yancin da gare mu da kuma muke kokowa yau dare da rana.
Kenan wannan abin jinjinawa ne, jajircewa ce wadda ba ta ban irin ta soja mu suka yi, saboda haka muka kawo musu wannan goyon baya, muka yi wannan addu'a.
Lokacin da yake jawabi gaban wannan tururuwar al'umma, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ya ce bai san irin kalmomin da zai unwani da su ba don gode ma wannan tururuwar al'umma, maza da mata, yara da manya, waɗanda su kasance tamkar tsintsiya domin halartar wannan sauga a wannan babban masallaci, inda bayan wato an yi sallah an yi kuma alkunutu ta roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara taimaka ma wato waɗannan magabata da ke jagorancin ƙasar nan tamu, sannan kuma Allah kauda mu daga dukkan wani azalimi da makiya da ke neman tada zamna tsaye ba gaira ba saba, dan kawai muna kokowa neman 'yancin mu a cikin ƙasar nan tamu. Gwamnan jiha ya yaba ƙwarai da gaske game da wato wannan kokowa da al'ummar Damagaram ke yi, ya ce tun lokacin da hukumomi na majalisar sojoji suka ɗauki mulki a ƙasar nan, jihar Damagaram an ga gabas da yamma, gusum da arewa, yadda suke shirya tarurruka na taron gangami ko jerin gwano ko yin addu'a ko yin wato sallah na neman Allah ƙara tabbatar da kwanciyar hankali, Allah taimaki waɗannan magabata namu. Daga nashi wajen, mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya nuna shi ma farin cikin shi da jin daɗin shi, ya ce ta wannan hanya in Allah da za mu samu galaba fiye da yadda ake zato, da Allah maji roƙo ne, Allah maji roƙon bawan shi ne. Don wannan addu'a ita ce makaminmu dare da rana, za mu ci gaba da kawo tamu gudunmuwa wajen jami'an tsaronmu, wajen magabatanmu, domin Allah hudda mu kunyar wato waɗannan makiya.
Jama'a, muna ƙara muku godiya, a ci gaba da wannan addu'a domin mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Dukkan barazanar da ake mumu, Allah ya kauce mumu dukkan fitina.
Mu sanar da ku a ƙarshe cewar an gudanar da wannan sabga da cikin tsanaki da kuma fahimtar juna.
Haka zalika a Tanut an shirya irin wannan karatun Alkur'ani mai tsarki game da alkunuti dangane da roƙon Allah da ake yi kamar yadda magabatan koli na ƙasar nan suka buƙata, domin Allah ya raba mu da makiya da magabta daga wannan wuri zuwa wancan, ya kuma tabbatar mu da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa.
Cibiyar nan ta commune urbaine wato ta Tanut nan ne aka zaɓa domin bikin ƙaddamar da wannan babban zaman taro na kawo gudunmuwa ga dukkan ɗaukacin al'ummar wato yankin Damargu baki ɗaya zuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar waɗannan sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, sannan da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine. Daukacin al'ummar wato departament in Tanut na ƙara nuna jin daɗinsu da kuma farin cikinsu game da zancen Allah wadai da aka yi da wannan yarjejeniya ta huskar sojoji tsakankanin ƙasar mu da kuma wato ƙasar Amurka. Sannan suna ƙara girgiza ma wato magabatan ƙasar nan tamu damtse su ci gaba da tsaye tsayen daka tare da goyon bayan al'ummar Nijar gabaki ɗaya domin tabbatar da 'yanci da kuma samun ci gaba a cikin ƙasar nan tamu ta kowane fanni. Daga bisani an saurari wato mai girma prefe na departament yan Tanut, commissaire principal Ibro Idrisa, wanda shi ma ya nuna farin cikin shi da sunan wato magabatan ƙasar nan tamu, ya kuma isar ma al'ummar departament yan Tanut godiya kamar haka.
Bisa ga haka muna kawo muku namu ƙwarin gwiwa saboda ku ci gaba da aikin da kuka yi kamar yadda muke ganin shi yau da kullum.
Daga nasu wajen, mayor na commune urbain ta Tanut da kuma chef de canton na Tanut gabaki ɗaya su ma sun nuna jin daɗin su da farin cikin su kamar yadda za ku saurara.
Kullum za a yi irin wanga taron na soutien kenan an gama sai a bisan shi, saboda abu ne wanda muke ba gwamnati mu goyon baya cewar a yi kokowa a tare A tsira tare, a huta kumya tare.
Alhamdulillahi, muna matuƙar godiya, kuma a yanzu ne ake son dama wannan goyon bayan dangance da wannan yanayin da muke ciki na fafutuka na neman 'yancin kanmu. Lalle sai godiya.
Wannan babban zaman taro da ya gudana cikin tsanaki da kuma fahimtar juna, al'umma sun ƙara maimaita goyon bayan su gabaki ɗaya zuwa ga magabata na ƙasar nan tamu.
Prefen gundumar Tawa ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce daga ranar 11 zuwa ranar 16 ga wannan watan na Maris da muke ciki domin ganawa da al'ummar gundumar. Abdulrahman Isaka ya aiko da rahoto domin ƙarin bayani daga can Tawa.
Makasudin wannan ziyara ta shugaban gundumar Tawa Yoni Baje Baji Lambu ita ce a waye ma al'umma talakawa kanu bisa ga tattaunawar da shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya yi a Télé Sahel kwanakin baya. Ya yi rangadi a cikin dukkanin komin guda shidda wanda gundumar Tawa ta ƙumsa, su ne Bambai, Tebaram, Kalhu, Barmu, Takanamat, Afalla. Duk inda ya je, shugaban gunduma Tawa yakan gana da al'umma, musamman ma hakimai, da kai musu saƙon gaisuwa shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, cewa da General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi. Gama jawabin shugaban gundumar Tawa Yoni Bajiba Jilambu.
Mun je cikin komin komin namu shidda na gunduman Tawa. Lalle mun je mun ga meruka da hakimai da kuma al'umma na mu. Mun gaishe su da ƙoƙarin da sun kai wajen ba da goyon baya na CNSP da kuma ƙoƙarin da sun kai don su saurare mu bisa magana da president ya yi bisa RTN, bisa zaman kasa da wajen biyan bodo, ƙoƙarin da sun kai, da kuma wajen ƙoƙari da su maruka da hakimai sun kai wajen sécurité, shine a kare kasa, kuma wajen kuɗin nan da ake ba da ceton kasa na Fonds de Solidarité da mun ka je mun samu wajen abun da ya kai miliyan 1. Mun ka yi tattauna bisa abun da kuɗin nan ake za a yi da su da kuma addu'o'i da sun kai ta yi.
Mu ƙara jaddada muku da cewa duk inda ya je, prefe yana ziyarar ma'aikacin ne daban-daban na gwamnati, gani da ido yadda suke tafiyar da aiki, kuma yana yabawa sosai, yana galgadin al'umma da cewa a duƙuha ga yi ƙasar nan tamu ta Nijar addu'a saboda kwanciyar hankali da zaman lahiya su ƙara tabbata ciki.
To a yanzu mu karkare shirin.